Masha Allah, wanga shine Commissaire Abdulaziz, wanda kowa ya gani da shi da wani babban ma'aikata ko babban iko daga cikin ikon Libya wanda ya zama da shi. A cikin bayanan da kuma ake nunawa ko bayanan da ya zo cewar ya taka rawar gani na ƙoƙari yana kira wa gwamnatin ta Libya da cewar dan Allah a tausaya ma mutane, a kuma yadda za a yi a kawo sauƙin rayuwa da sauƙin zama da sauƙin takardu. To gaskiya wannan abu ne mai kyau. Wato wannan bawan Allah, na san shi, kuma mu da muke cikin Trablus, inda kana zuwa ambassade, kana zuwa kaje kayi shari'a ko ka kai kara ko wani abu, ka zamna da su, za su saurare ka ku yi bayani. Abin da muke cewa ga CNSP ko abin da muke cewa ga gwamnatinmu da 'yan bokonmu, dole sai an yi kira wa tsarin gwamnati da gwamnati. Tsarin gwamnati, tsarin Turawa, dole sai an sabka daga gare shi an dawo tsari na yaya za a yi a ta yadda al'umma ga a dinga kamanta musulunci da sauransu. Duk wanda ka je ka zamna da shi dan boko, in zai tsaya tsakanin shi da Allah ya ma hira, in dai kana da tunani da dogon lissafi, za ka fahimci cewar duk yadda addini ya shige shi da Qur'ani da hadisai, za ka fahimci cewar bai isa ba ya sabka daga bisa wannan tsarin na dokar da gwamnati ta azama. Inda ta ɗauke shi aiki, dole ne ya yi respectan wannan doka, ya yi biyayya ga dokar da yake aiki bisanta. Sannan doka, in ka tsaya ka duba, aka gaya ma dokokin, za ka ji dokar doka ce ta Bature, ta Faransa da Amerika ce ake samanta. Wannan shine cikas inda gwamnatocinmu suke sama akai. Da haka kaga ba za mu taɓa ganin cewar al'amuranmu suna warwarewa ba ko kuma suna gyaruwa. Domin kuwa mi duk wanda ka je ka zamna da shi zai nuna maka a doka yanda doka ta ba da, dokar Nijar ga yanda ta ba da, kuma dole ne tunda shi ma'aikaci ne na Nijar, dokar ita ce za ya bi tunda yana aiki ƙarƙashin gwamnati. Yanda ni yanzu zan fito in yi magana, in yi kira wa CNSP, in ga abubuwa, in ce ga yanda za a yi, ba haka ba commissaire ko inspector zai fito ba zai yi ba, saboda shi dole ne ya rantse bisa kundin ƙasa da dokar ƙasa da zai yi aiki. Wannan doka kuma ita ce ta Faransa da Amerika. Abu na farko kenan. Abu na biyu da muke kira a kansa shine dole ne mu gane cewar kira da za a yi shi an bi ta barawo abu ta mabi sau. Mun yarda gwamnatocin Libya da gwamnatocin Larabawa kuma suna muna kira gare su, mun yarda su sassabta al'amarin. To a fara sassabta shi daga gida. Passport na Niger jine 750 ake yin shi. Passport na Burkina Faso dinar 400. Don me Burkina Faso za ta yi mu sauƙi? In har gwamnatin Niger tana tausayin al'umma, tana duba talakawa da idan rahama, ta yaya gwamnatin Ibrahim Traore za ta mai da fasfor 450? 450, an ƙara 50 ne yanzu fa, da 400 ma ne. To gwamnatin Niger ta zo tana tausayin al'umma da taimakon talakawa, kuma 750. Ta kaka za ka ce mana wai ana taimakon mu ko ana tausayin mu? Ta kaka, ta yaya zan fahimce ka wai ka ce mana wai gwamnatin, in har fasfor na Niger ya fi na Burkina Faso tsada, to gwamnatin ta Niger ina magana tausayin talakawa, ina magana tausayin al'umma, ina yake? Sannan mu dawo a magana cewar sauran takardu, su tauran takardu na ƙasa, ta yaya gwamnatin mu ma bata rage mu kuɗi ba na takardun mu? Yaya za mu neman sauƙi a wata gwamnati? Mu gwamnatin mu ma muna kira ta rage kuɗi ga takardu, ba ta rage ba. Ta yaya gwamnatin wata ƙasa za a dinga kiranta a ce ta rage kuɗi, ta rage takardunta? Ta yaya? Muna faro gini ta sama. Muna kira ga shugabanni su hito su dinga gaya ma al'umma gaskiya, su dinga gaya ma talakawa gaskiya. Talakawa wanda ba su fahimci abu ba, a fahimtar da su yadda abin yake. Doka ce ta Nijar, doka ce ta ƙasar Nijar, doka wadda Faransa ta tsara. Dole ne takardun Nijar sai ka yi su, kuma suna da tsada, babu tausayin talaka ciki. Idan ba a sabka daga wannan tsarin ba, ba inda za a je, ba ta yanda za a yi. Takardu na Nijar sun yi tsada, sun yi bala'i, sun yi masifa, kuma ba abin da za ka samu cikin takardun. Kariyar ma da ake cewa takardun su baka kariyar ma, ba za su baka kariyar ba. Za ka yi ne daidai in kawai ka san incinka kuma kana son ka cika ka'ida ta yarjejeniya ta tsakanin ƙasa da ƙasa, shine za ka yi wannan takardai. Amma kariyar ka sani, wallahi ba wanda zai baka kariyar sai Allah. Shi kariyar ba wanda zai baka ita sai Allah. To amma in ka je ka zamana da mutanen, zaka fahimci cewar suna son yin bakin ƙoƙarin su. To amma gwamnatocin manya su ba su da tsari yanda za a yi a tausaya ma talakawa. Ana nan bisa wannan tsarin na mulkin mallaka, ana nan bisa wannan tsarin na cewar dole ga talaka ne za a samu kuɗi, dole ga talaka ne za a samu wani abu a makasa aiki, bayan ƙasa tana da arziki ba a hiddo ba. Allah sa mu dace, Allah sa mu gane.